Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan bidiyo ɗin zan nuna yadda ake placing order da yadda ake saka stop loss da kuma yadda ake taking profit. To, abin da za mu yi shi ne bara mu gwada da shi ainihin wannan Lazio, wanda shi ne kusan top gainers a kasuwar BUSD kenan. To, abin da za mu yi shi ne, misali shi yanzu wannan coins ɗin Lazio a farashinsa na kasuwa yana 1,720 a naira, sannan a dala kuma iya dala 3.7. To, sai kasance cewa kai kana so ka siye shi ne a kan dala 3.3, kimanin 1,500 kenan. Abin da ya kamata ka yi shi ne sai ka taɓa ainihin gurin ƙasa limit ɗin nan, gashi nan gurin ƙasa limit ɗin nan, sai ka taɓa. In ka taɓa sai ka gyara shi, sai ka goge wannan 9 da 4 da 2 da 7 ɗin nan, sai ka sa 3. Yauwa, in ka sa 3, gashi nan farashinsa ya kama 1,527. Sai kawai ka taɓa 100 percentage, shi kenan. Idan ka taɓa 100 percentage sai ka yi buying. Idan ka yi buying, za a ga cewa gashi order ta zo ta shiga a nan kenan. Gashi ka saka cewa kana son ka sayi Lazio guda 34.66 a kan farashin USDT 3.3. To, yanzu wannan ta zamanto cewa ta shiga automatically. Lokacin da farashi ya ƙasa ya taɓa inda ka saka, misali farashi ya ƙasa daga dala 3.7 sai kasance cewa ya dawo dala 3.3, so automatically za a yi maka buying kenan, sai dai ka buɗe ka ganka a ciki. Sai kuma abu na biyu da nake so na nuna shine shi kuma yadda ake saka stop loss. Shi ma da Lazio ɗin dai za mu jarraba. Bari na yi buying na Lazio ɗin. Zan siye shi ainihin farashin kasuwa ne yadda yake, inda zai zamanto cewa mun yi abun. To, order ta shiga pending, amma na san automatically yanzun nan za a sa tunda na taɓa farashin kasuwa ne. Amma bari na cancel, sai na ƙara yin ainihin refresh yadda zai zamanto dai mun gwada da shi ɗin, da shi Lazio ɗin. Sai na sa buying. Na san na siye shi Lazio a taɓa automatically. To, ta dai ƙara pending. Abin da ya sa yake pending, farashin yana ɗan ƙara canjawa. Lokacin da na saka shi akan 1,720, yanzu kuma aka duba za a ga cewa farashin shi ya kai da 730. Shi yasa dole ba za a samu ba, saboda farashin da na nema ɗin, farashin kasuwar ya fi yadda na nema. To, amma sai na ƙara yin refresh, ya zamanto zan siye shi ainihin farashin dai kasuwan, tunda so nake a siyan mun don mu jarraba wani abu kenan nake son mu jarraba. Yauwa, to bari kawai in siye shi haka in zai yiwu, Allah sa kar yayi pending. Yauwa, to an siyan min da shi. In aka duba za a ga shi ina da shi Lazio ɗin nan guda 30 kenan. To, abin da za ka yi sai zamanto cewa ka siya Lazio ɗin kuma kana tsoron kada Lazio ɗin nan ya zamanto cewa ko da ka shiga wasu sabgoginka zai iya yin ƙasa. To, abin da ya kamata ka yi shine farko sai ka zo ka hau taɓa limit. Wannan limit gashi, shi za ka taɓa. In ka taɓa limit ɗin nan sai ka zo ka saka ka, sorry, sai ka taɓa kan stop limit. Gashi nan stop limit, yauwa, stop limit. To, da ka taɓa stop limit ɗin nan, abin da ya kamata ka yi sai ka saka stop, sorry, sai ka taɓa kan ainihin BUSD. Sai ka taɓa kan BUSD. Gashi nan, nan gun stop BUSD ɗin nan shi za ka taɓa. Sai ka kalli farashin kasuwa a nawa yake. Yana kan dala 3.7. To, sai ka saka cewa idan ya dawo 1,500 shine iya asarar da za ka iya yi kawai zamanto cewa kai an cire ka daga ciki. Sai ka taɓa 3.4 kenan. Yauwa, 3.4 ma ya yi. Shine abin da za ka taɓa. Sai ka ƙara zuwa ƙasan nan dai again, again dai ƙasan nan Shi ma sai ka taɓa 3.4, sai ka taɓa 100 percentage, sai ka yi selling, sell Lazio. Abin da za ka yi kenan. Gashi nan suna faɗa ma cewa sell Lazio, ga stop da ka saka cewa idan an zo wannan farashin dala 3.7, cewan kai ka yi selling automatically. A lura, dole sai ka hau kan stop limit ɗin nan. In baka taɓa ba, tsautsayi ya sa ka zo kai selling, to za ka sai da shi ne ƙasa da ainihin farashin kasuwa, kuma da kana taɓa direct za a siyan ma. Sai ka hau kan confirm. Idan aka duba za ga cewa ƙasan nan gashi ainihin Lazio ɗinmu order tasa ta shiga, ga ta ƙasa. Aka duba za ga cewa ina son in sai da Lazio guda 30 akan farashin dala 3.7 idan farashi ya ƙasa. To sai abu kuma na biyu dai again, misali shi kuma sai kake so ka yi ainihin taking profit, to duk abu ɗaya ne kawai. Sai kake so ka ce idan Lazio ya kai 1,800, kai kawai ribar naira 50 misali ko 70 ta wadatar da kai. To sai ka lura da ainihin farashin kasuwa nawa ne, iya 1,700 kenan da 23, wato dala 3.7. To sai ka taɓa ainihin dala 3.9. Yauwa, nan ma sai ka zo ka ƙara taɓa cewa dala 3.9, sai ka taɓa 100 percentage. In ka taɓa sai ka yi selling automatically. I'm sorry, ban yi cancel ɗin wancan order ba, yanzu na yi cancel ɗinta. To sai ka taɓa nan ɗin, sorry, sai mun ƙara rubuta tunda ban yi cancel ɗin wancan order ba, na ma manta da ita gaba ɗaya. Yauwa, gashi nan ka zo ka ce idan ya kai 1,800 kai a yi maka selling kenan automatically, ko da baka nan ka yi taking profit kenan na wata riba. Sai a taɓa kan 100%. Kaga ɗazu in kuka lura mun sa dala 114 ne, yanzu kuma gashi saboda ka saka farashin fiye da ainihin farashin kasuwa, kana son aka wannan farashin a siyan maka, sai zamanto cewa kuɗin ya koma dala, sorry, kuɗin ya koma dala 118. Sai ka taɓa sell. Gashi nan suna faɗa ma cewa stop limit order sell kaza kaza, sai kai confirm. Za a ganta a nan ƙasa, ga ta nan ta shigo, cewa idan an zo wannan farashin dala 3.9, ko da bana nan ko ban da caji ko ban buɗe ba, kawai ya zamanto cewa an samu automatically. To wannan dai shine dama abin da nake so in nuna mana, kuma gaskiya iya da matuƙar amfani. Iya da matuƙar amfani, yana da kyau kowa a ce wanda ma bai iya ba gaskiya, duk da dai wasu da yawa sun iya. To amma dai wanda bai iya ba zai iya ɗan duddubawa, sai dai a yi afuwa saboda abun kamar muna yin sa ne live, ainihin abin da yake faruwa a kasuwan da shi muke gwada wasu abubuwa ne zamanto cewa ya fi ƙawatarwa. To dole wani abun za a ga kamar muna ɗan jinkiri da sauran abubuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.